الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا مختصر صحيح البخاري، واتو التجريد الصريح لأحاديث الجامع صحيحنا الإمام الزبيدي. أيو إن شاء الله زامو درسي ندري ده 58، ko muna cikin Kitabul Jana'iz, babin da ke bayanin abubuwan da suka shafi gawa ko abin da ke biyo bayan mutuwa. A darasin da ya gabata, hadisi na ƙarshe da muka karanta shine hadisin Barra'u bin Azib radiyallahu anhu qala, ya ce: lamma tuwfiya Ibrahim alayhi salam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lahu murdi'an fil janna. Yace lokacin da aka ɗauki ran Ibrahim Mu'azzam, Ibrahim ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Mariyatul Qibtiyya ta haifa masa, baiwarsa wanda Muqawqis sarkin Misra ya bashi. To bai daɗe a duniya ba sai ya rasu. To da ya rasu, manzon Allah sallallahu ya ji zafin rasuwa. An ce har yayi kuka da hawaye. Kuma ya ce innal aina la tadma wal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana. Ido yana hawaye, zuciya tana shiga damuwa, amma ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da Allah zai yarda da shi. To bayan ya rasun, sai manzo sama sai ya ce inna lahu murdi'an fil janna. Lalle tabbas yana da mai shayar da shi a aljanna. Kenan ya rasu kafin a yaye shi. Ya rasu kafin a yaye shi. Kuma Ibrahim Mu'azzam shine ɗansa shi kaɗai wanda ba Khadija ne ta haifa masa ba. Shine kawai, amma duk sauran ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi Khadija ne ta haifa masa. Da Alqasim da Abdullahi da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum da Fatima. Wannan dukan su Al-Khadija ita ta haifa masa su, babbar matarsa. To amma shi Ibrahim baiwarsa ne ta haife shi, Mariyatul Qibtiyya. To bayan yayi juyayin rasuwansa, sai ce lalle yana da mai shayar da shi nono a aljanna. To wannan albishir ne cewa Ibrahim Mu'azzam dan aljanna ne. Sannan kuma albishir ne ga 'ya'yan mumine waɗanda suke rasuwa kafin su balaga, cewa su ma suna aljanna. Kusan malamai sun yi ittifaki akan wannan. Idan yaro ya rasu yana ƙarami, makomarsa aljanna ne. To hadisi da za mu karanta na gaba shine dangane da 'ya'yan mushrikai, wanda wato 'ya'yan kafurai kenan. Su kuma ina makomarsu take idan sun rasu kafin wato ainihin su balaga. Shine hadisin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أولاد المسلم المشركين فقال الله إذ خلقهم أعلم بما كانوا عاملين. Wannan hadisi Imam Bukhari ya toshi wani babin da ya ce ma qila fi auladil mushrikin, abin da aka faɗa dangane da ƴaƴan mushrikai in sun mutu. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, kale ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an auladil mushrikin, dangane da ƴaƴan mushrikai, ina makomarsu take in sun rasu. Wato yara, in an ce alwalad, yaro da bai balaga ba, suna aljanna ko wuta za su tafi kamar yadda iyayensu za su tafi wuta, ko kuma suna wani wuri inda ba aljanna ba wuta, a ina suke? Faqala, sai manzo sama sai ya ce Allahu iz khalaqahu, shi Ubangiji ta'ala tun lokacin da ya halicce su, alamu bima kanu amilin, ya san abin da za su aikata. Zahirinsa shine tun lokacin da Allah ta'ala halicce su ya san in sun zo duniya ayyukan alkhairi da su tafi aljanna, ko ayyukan sharri da su yi wato su tafi wuta idan sun balaga. Kenan hadisin zahirinsa kamar bai zai ba da hukuncin a ina suke ba, aljanna ko wuta. Allah ta'ala tun da ya halicce su, kai tun kafin ya halicce su, ya san inda za su girma su balaga Wani irin aiki za su yi a duniya. Haka wasu malamai suka fassara wannan, shine zahirin hadisi. To hadisi zai iya ɗaukan haka, zai iya ɗaukan wata ma'anan kuma daban, zai iya ɗaukan wata ma'anan daban. To da zahirin wannan hadisin wasu malamai suka kafa dalilin cewa ‘ya'yan mushrikai ko ‘ya'yan kafirai in suka rasu suna cikin mashi'ar Allah, ba gunda ya san makomansu, fahum fi mashi'atillah. In Allah ta'ala ya ga dama zai sa su aljanna, ya bai ga dama bai sa su a wuta, Allah dai shi ya san makomansu kawai. Haka wasu malamai suka ɗauka, saboda manzo su a nan bai ce su ‘yan aljanna ba ne, kuma bai ce su ‘yan wuta ba ne, sai ce Allah ya san me za su aikata ko da sun girma. To kaga wannan kuma abu gaibu ne, ba wanda ya san shi sai Allah. Sai suka ce to ‘ya'yan kafurai ba wanda ya san hukuncin su, kamar musulmi ne ya mutu yana sabon Allah, ba za ka ce kai tsaye zai tafi aljanna, ba za ka ce kai tsaye zai tafi wuta ba. Allah ta'ala shi ya sani, saboda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, abin da bai kai shirka ba yana gafarta shi in ya ga dama. To su ‘ya'yan mushrikai ba aka ce musu mushrikai ba, saboda ba su balaga ba, ballantana a gane alƙiblan su ina suka dosa. Kaga ba aka ce musu kafirai ba, aka ce musu mushrikai ba. To wannan ɗaya ne daga cikin maganganun malamai da yawa akan abin da ya shafi ƴaƴan kafirai. Wasu malaman sun yanke kawai cewa ƴaƴan kafirai wuta za su tafi, ƴan wuta ne, in sun mutu za su tafi wutar jahannama domin su bi iyayensu. Za su bi iyayensu, duk inda makomar iyayensu suke to nan ne makomarsu. Saboda ai galibin ƴaƴan kafirai idan suka girma suna bin addinin iyayensu ne. In coci iyayen suke zuwa za su tafi coci, idan bautan gumaka suke da su, in Yahudawa ne za su zama Yahudawa. Kamar yadda ƴaƴan musulmi su kuma musulunci za su yi galibi in suka girma. To amma akan samu ƴaƴan kafiran su musulunta, akan samu wasu daga cikin ƴaƴan musulman ko su zama kafirai, ana samu. Kabu ne wanda babu ta ba, amma su dai suka ce kawai ƴan wuta ne, ƴan wuta ne. Me hujjansu? Kissan ko kuma abin da Allah ta'ala ya faɗa hikaya daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin suratul Nuh, a cikin suratul Nuh. Don Allah ta'ala ya ce Annabi Nuhu yayi addu'a, ya ce rabbi la tazal ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Yace ya Allah kar ka bar ko mutum ɗaya a cikin gida ka halaka su, ko mai jiran gida kar ka bar. Yace idan ka bar su ba wanda za su haifa sai fajiri mai kafurci. Suka ce to ‘ya'yan kafurai fajirai suke haifa, kafurai suke haifa. Saboda haka kenan ‘ya'yan kafurai wuta za su tafi. Sai aka ba su amsa cewa a'a, wannan ayan fa ta keɓanci mutanen Annabi Nuhu ne kawai, kafirai zamanin Annabi Nuhu, saboda Allah ta'ala ya masa wahayi ya ce ba za su yi imani ba. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Amma sawai cewa ba wanda zai yi sake imani daga mutanen ka sai wanda ya riga yayi. To kaga duk wanda za a haifa ma bai zai imani ba. Aka ce a batta kawai a matsayin a batta akan mutanen Annabi Nuhu kawai, amma bata shafi sauran kafirai ba kuma. Sannan da hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda hadisi ne da'ifi jiddan, Imam Musnad, Imam Ahmad ya rawaito shi a Musnad. Aisha tace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ƴaƴan musulmai, ƴaƴan mushrikai, afwan, ai ƴaƴan musulmai. Sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an auladil muslimin, qala fi janna. Yanzu yara ƙanana musulmi ya Rasulullah in aka haife su, in bayan an haife su in suka rasu kansu balaga suna ina ne makomansu? Yace suna aljanna. To nan ba matsala. Sai ce sai na sake tambayansa an auladil mushrikin, qala fi nari. To yaran mushrikai fa, ƴaƴan mushrikai wanda suke mutuwa ba su balaga ba, ya ce suna wuta. Yace fa qultu ya Rasulullah lam yudrikul a'mal, ai ba su riski aiki ba, ba su kai ma su yi aiki ba, ai ba su balaga ba. Qala sai ya ce rabbuki a'lamu bima kanu amilin, ai Allah ya sani inda sun balagan ya san me za su aikata. Walau shi'ti asma'tuki tadaghiyahum fi nar, In na ga dama sai in ji yadda ke kukan da suke a wutar jahannama. Su yaran kenan, kukan da suke a wutar jahannama zan sa abin nan ki dinga ji. To wannan hadisin inda Allah ya taimake mu bai inganta ba. Ai abun tausayi ne ko? Yara ƙanana fa sai an jefa su a wutar jahannama suna ta kuka. To me laifin su? Ai ba su balaga ba, ballantana a musu wa'azi sun karɓa ko ba su karɓa. To hadisin matrukun ne, hadisun ne da'ifun jiddan. A cikin isnadin sa akwai Abu Uqail wa huwa matruk. Saboda haka hadisin bai inganta ba. Magana ta uku, annahum fi barzakhin bainal jannati wan nar. Ya ƴaƴan mushrikai ko ƴaƴan kafirai in sun mutu suna wata madakata ko mararraba tsakanin wuta da aljanna. Ba za ka ce suna wuta ba, ba za ka ce suna aljanna ba. Menene dalilin su? Suka ce ai ba su yi aikin da za a kai su aljanna ba. Ba su yi sallah ba, ba su yi azumi ba, ba su yi imani ba a zahiri. Sannan kuma ba su yi wasu munanan ayyuka da zai kai su wuta ba, ko sun yi wani abu na laifi ma dama an ɗauke wa yaro. Suka ce to suna kawai bainar jannati wannan, tsakanin aljanna da wuta. To wannan akwai hadisan da za su ruza wannan. Inda a ce mutum ne wanda ya balaga, sai ayyukansa kyawawa da munana suka yi daidai wa daida, to sai a ce yana cikin ashabul araf wanda suke wani wuri tsakanin aljanna da wuta. Aikinsa na shiga aljanna da na shiga wuta ya zama daidai wa daida, ba wanda ya rinjaye wani. To amma shi ma zance mafi inganci a ƙarshe za a kai shi mai aljanna, ko da ceton manzala sa sama ko da afuwan Ubangiji ta'ala da rahamarsa. Magana ta uku, annahum khadamu ahli janna, su ne masu yi wa 'yan aljanna hidima, su ne masu kawo aljanna shayi da kunu da abinci, ɗauke kwano a wanke waye da sauransu. Haka wasu malamai suka ce, saboda wani hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito daga Anas bin Malik, ya ce abunan ba Imam Ahmad ba, wanda Abu Dawud da Tayalisi ya ruwaito a cikin Musnad nasa. Suka ce manzo sama ya ce auladul mushrikina khadamu ahli janna, yaran mushrikai su ne masu yi wa aljanna hidima, ƴaƴan kafirai su ne masu yi wa ƴan aljanna hidima. Amma shi ma wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. Amma dai wannan da dama dama ko, tunda dai suna aljannan ko suna hidiman da dama ba matsala wannan, amma dai hadisin bai inganta ba, da'ifi. Magana ta huɗu, annahum yusayyaruna turaban, za a mai da su turbaya, ƙasa da a mai da su, kamar yadda ake mai da dabbobi ƙasa. Kenan ba yabo ba fallasa kenan, su ba ƴan wuta ba ƴan aljanna ba, ƙasa ka dabbobi za a musu ranar kiyama. Idan suka je, duk wanda ta tunkuri wata a nan duniya ba ta rama ba, to an je lahira za ta rama. In ba ta da ƙaho za a sa mata ƙaho, kamar yadda ya tabbata a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta rama, in sun gama rama sai a ce kunu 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 turaban, ku zama turbaya, sai zama turbaya. To wannan dai yafi sauƙi akan a ce mutum yana wutar jahannama, amma dai dan aljanna ya fi shi jin daɗi. To wannan lokaci ne idan kafirai suka gani inda ake mai da dabbobi ƙasa, sai su ce ina ma su ma su zama dabbobi a mai da su ƙasa. Shine yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranan da kafiri zai ga ayyukansa munana, ya tabbata za su kai shi wutar jahannama, sai ya ga dabbobi kuma ana mai da su ƙasa, sai ce ina ma shi ma a mai da shi ƙasa, ina ma ya zama dabba. Wanda yanzu in ka ce masa dabba ka zage shi ne, zama lahira sai ya burin ya zama dabba, a mai da shi turbaya. To wasu malamin haka suka ce, amma wannan ba dalili a kansa. Magana ta biyar, za a jarraba su a lahira, za a jarraba su a lahira. Za a ɗago wutar jahannama sai a ce su je su shiga. Duk wanda ya shiga wutan sai ta zama bardan wa salaman, ta zama mai sanyi mai aminci, ba zai cutar da shi ba, ta cutar da shi ba. Wanda ya ƙi shiga kuma to sai azabtar da shi. Ma'ana idan an jarraba shi a lahira aka ce shiga wuta, sai ya shiga, to a duniya ma da zai yi wa Allah biyayya. In ya ƙi shiga kuma to a duniya ma kangararre za a yi.
Wannan kaman amsa ne suka bayar cewa idan ka ce yaran kafurai za su shiga wuta, to ai ga aya ta ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul. Ba ma yawan mutane azaba sai mun aika musu manzo. To yaran waye manzon su? Ai yaro bai kai ya fahimci maganar manzo ba. Sai suka ce to a lahira ne za a aika musu manzon, saboda haka a lahira za a jarraba su. Amma wannan jarrabawan kwata da haɗari kan ko wuta ne a ce ka je ka shiga wuta. Kaga masu hayewan kila ba su da yawa in wannan ne, don ba wanda zai je ya shiga wuta da kansa, ya san kuma wuta. To sai aka ba su amsa aka ce ai lahira babu taklifi, ba a sa ka kai abu a lahira, babu i babu bari, lahira gidan sakamako ne. Ta za a ce kuma a lahira kuma za a jarraba ka a ce kai abu ko kar kai. Lahira gidan sakamako ne, babu aiki. A duniya ne ake aiki na ibada don a shiga aljanna, an ƙi kuma a samu matsala. Amma a lahira gidan sakamako ne, yawmuddin ne, yawmuddin yawmul jaza, ranar sakamako ne, maliki yawmiddin. Magana ta shida, annahum fil janna, yaran kafirai suna aljanna, in sun mutu wasu balaga ba aljanna za su tafi. Wannan magana ita tafi rinjaye, ita tafi rinjaye. Imam an-Nawawi ya ce huwa al-mazhabu as-sahih al-mukhtar alladhi sara ilayhi al-muhaqqiqun. Tace mazhaba ingantacciya, fahimta ingantacciya wanda aka zaba, wanda malamai masu tahqiqin ilimi suka tafi akai. Me tahqiqi? Ka hada wancan hadisin da wa'annan ayoyin, ka tace, ka cire wanda bai inganta ba, ka ɗauko ma'anoni ka haɗa, sai ka fidda ma'anan da ta inganta. To malamai masu taƙiƙi sun ce su ma suna aljanna, suna aljanna. Me yasa? Ubangiji ta ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul. Ba ma yin azaba sai mun aiko manzanni. To su waye aka aiko musu? Domin yanzu ka zo kana yaro wa'azi, me zai fahimta? Duk wanda bai balaga ba, don yayi laifi an riga an ɗauke masa laifin ma, ko shirka yayi ma ba za a kama shi da shirka, saboda an riga an ɗauke wa yaro ƙarami, saboda bai zai iya fahimtar khitab ba. To saboda haka Allah kuma bai aiko musu manzo ba, tunda sai sun girma tukun manzon ya zama an aiko musu da shi, sai sun girma. To shi yasa sai suka ce idan ya zamana mutum mai hankali yana rayuwa a wani gari ko wata ƙasa, shi bai da labarin ma manzo Allah sallallahu alaihi ya zo duniya, bai da labarin musulunci kwata-kwata, malamai suka ce ba za a masa azaba ba, kuma da hankalinsa, saboda ai bai ji labarin ma da'awar ba ballanta na zo. To ina ga wanda bai da hankali shine yaro, ya za a ce azabtar da shi? Ai shi ma labarin bai zo masa ba, sai ya balaga tukunna ya mallaki hankalinsa sannan zai gane. Saboda haka suka ce ba za a azabtar da shi ba. Sannan abu na biyu na gaba, ai an haife shi akan fitira ta addinin musulunci, an haife shi akan fitira. Don hadisin Bukhari, ingantaccen hadisi, manzo sun ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassirani aw yumajjisani kamithli albahimati tuntiju bahimatan jam'a hal tuhissu lahu min jada'a. Manzo sun ce kowane abun haifuwa ana haifansa akan musulunci ne, yana da fitira, Allah ya halicce shi da musulunci. Sai dai ya zo duniya iyayensa su mai da shi ba Yahude ko kuma ba Nasare ko ba Majusi, kamar yadda tinkiya take haifan rago ko tinkiya wanda ba yi da yankakken kunne, sai kuma bayan nan kuma sai masu garken sai su yanke kunnensa, su yi alama su tsaga masa kunne. To haka ake haifan mutum. To kenan yaro na haife shi akan musulunci, kenan ya mutu yana kan musulunci, sai ya balaga ne za a gane ya zama bai hude ko ba nasare ko bai bautan gunki. To bai balaga ba. Suka ce wannan dalili ne cewa yana aljanna shi ma. Sannan Abu Ya'la ya ruwaito hadisi da isnadi wanda yake ingantacce, isnadi hasan. Manzo Allah sai sun ce sa'altu rabbi anil la'ihina min dhurriyyati al-bashar alla yu'adhibahum fa'adanihi. Na tambayi Ubangiji na dangane da yara da suke wasa daga zuriyan, daga ƴaƴan bashar, mutane kenan, kaga kafirai sun shiga. Na roki Allah ta'ala nace kada yayi musu azaba in ya ɗauki ransu, sai Allah ya ce na baka, bai zai musu azaba ba. Kuma hadisi ne hasan. Kaga wannan dalili ne cewa aljanna za su tafi. Sannan akwai hadisin Musnad Na Imam Ahmad, hadisin Imam Ahmad wanda ya rawaito daga Musnad ɗinsa, shi ma hadisi ne hasan ingantacce, hadisin Khansa'u bintu Muawiya wanda ta rawaito daga goggonta. Ce qultu ya Rasulullah man fil janna? Tace nace ya Rasulullahi waye a aljanna? Waye a aljanna? Manzo sun sai ce annabiyyu fil janna wash-shahidu fil janna wal mauludu fil janna. Annabiyyu fil janna, annabi yana aljanna ko shakka babu. Wa shahidu fil janna, wanda ya shahada a fagen yaƙi shi ma yana cikin aljanna ko shakka babu. Sai ce wal mauludu fil janna, yaro ƙarami yana aljanna shi ma in ya mutu. Kuma hadisi ne ingantacce. To kaga sauran wayanda suka girma suka balaga, to su ne in aikin kai kai ka aljanna, kai na aljanna ne. In bai kai ka ba kuma zaka tafi wuta. Amma yara kan suna aljanna. To wannan dalilan da wasu dalilan su suke rinjayar da cewa yaran kafirai su ma ‘yan aljanna ne, saboda rahamar Allah da adalcin Allah. Da sun in sun balaga kuma ba su yi imani ba, to wannan suka mutu akan haka za su shiga wutar jahannam. Idan mun ce ‘ya'yan kafirai suna aljanna, ballantana ‘ya'yan musulmi. Sai hadisi na gaba, an Samura ibn Jundubin radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة الصبح أقبل علينا بوجهه فقال من رأى منكم الليلة رؤيا؟ قال فإن رأى أحد قصها فيقول ما شاء الله. فسألنا يوما فقال هل رأى أحد منكم رؤيا؟ قلنا لا. قال لكني رأيت الليلة رجلين أتياني فأخذا بيدي فأخرجاني إلى الأرض المقدسة، فإذا رجل جالس ورجل قائم بيده كلوب من حديد. قال إنه يدخل ذلك الكلوب في شدقه حتى يبلغ قفاه، ثم يفعل بشدقه الآخر مثل ذلك ويلتئم شدقه هذا فيعود فيصنع مثله. قلت ما هذا؟ قال انطلق. فانطلقنا إلى آخر الحديث. حديث دوغوني bari mu kuma fassara tsaka da jan bakin ya ci mana lokaci. Yace an Samura ta bin Jundubin radiyallahu anhu, daga Samura dan Jundub Allah ya yarda da shi. Kale ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza salla salata subhi, manzala sassuma ya kasance in ya sallaci sallan asuba aqbala alaina biwajhihi, sai ya fiskanto mu da fiskansa. Wannan sunna ce ta manzala suma, in an gama sallah to yakan juya ya kalli mamu, haka ake son liman yayi, ya juya ya kalli mamu. Faƙala, to in ya fuskanto mu sai ya ce man ra'a minkum al-lailata ru'ya, waye ya ga wani mafarki jiya? Ma'ana waye ya mafarki jiya? Qala fa in ra'a ahadun qassaha, idan ɗaya daga cikin su yayi mafarki jiya sai ya ba da labarin mafarkin, qassaha, ya ba da labarin mafarkin. Fa yaqulu ma sha Allah, manzo sama sai faɗi abunda Allah ya ga dama ya faɗa, ma'ana sai fassara mafarkin ko? Idan mafarkin mai fassara ne sai ce wannan mafarki yana nuna kaza da kaza. In kuma sururin mafarki ne, shine abghasu ahlam, mafarki na shirme, to kaga bai da fassara kenan wannan. Ya ce a wannan sururin mafarki kenan, abinda kake tunanin sa ka kwanta shi ka gani, kaga bai da fassara kenan ko? Kaman ka ci dambu baka sha ruwa ba, kishirwa ta dame ka baka samu ruwa ba, kawai kai mafarkin kana shan ruwa, da safe sai kace jiya na mafarki shan ruwa. To kaga ya ce to abin da kake tunanin sa ne shikenan ka gani kaga wannan bai da wani fassara ko? Bai da fassara. To sai manzo ya faɗi haka, in bai da fassara, yana da fassara sai fassara. Sai ce fasalana yawman, sai wataran sai tambaye mu, faqala sai ce har ra'a ahadun minkum ru'ya, shin akwai wanda ya ga mafarki jiya? Ma'ana yayi mafarki jiya? Qulna, sai muka ce la, kowa ba wanda ya mafarki jiya, don ba lalle ne kullum ko ayi mafarki ba ko? Suka ce ba wanda ya mafarki, kowa sai ce ni ban yi ba. Qala sai ce lakinni ra'aytu al-laylata rajulaini, sai dai ni jiya da daddare na yi mafarki. In an ce al-lailata jiya da daddare, amma da safe kake maganan kafin azhar, kafin rana ta yi zawali, sai ka ce al-lailata, ra'aytu al-lailata, jiya da daddare na gani. Amma yamma na yi kuma rana ta yi zawali, to yanzu ka ba da labarin daren jiya sai ka ce albari hata, ra'aytu albari hata, jiya da daddare na gani. To da kai Balarabe ya ce ra'aytu lailata, to ka san da safe da hantsi da rana yake ba da magana kafin rana ta yi zawali kan azhar. In kuma ya ce maka ra'aytu albari hata, Jiya da daddare na ga kaza, to wannan kuma bayan azahar ta shiga ne ya fara bayanin har zuwa yamma har zuwa dare, albari hata zaka ce. To kaga wannan sallan asuba ne. Sai ce to jiya da daddare na gani. Shi Larabawa suke cewa ma ashbaha al-lailata bil bariha, al-laila yayi kama da albariha, lokaci ne kawai yake bambanta. Sai ce to ni jiya da daddare na ga rajulaini, wasu mutane guda biyu, atayani, sun zo mini, fa akhadha bi yadi, suka riki hannuna, fa akhrajani, suka fiddani ila al-ardi al-muqaddasati, zuwa ga wato wata ƙasa wanda take mai tsarki, shine Baitul Maqdis. Jiya da daddare a mafarki na gani. Wannan mutane guda biyu su ne Jibrilu da Mika'ilu, kamar yadda za a fassara mana a can gaba. Fa iza rajulun jalisun, sai ga wani mutum yana zaune a mafarkin fa, bayan sun riƙe hannuna mun je can, sai na ga wasu wani mutum yana zaune, wa rajulun qa'imun biyadihi kalubun, sai wani mutum kuma daban yana tsaye, a hannunsa akwai ƙugiyoyi min hadidin na ƙarfe, ƙugiyoyi na ƙarfe, ko mu ce ƙugiya ta ƙarfe, ko jam'insa kalali. Kala, sai mai ba da kisan sai ce manzo sama sai ce innahu yudkhilu dhalika kalluba, yana shigar da wannan ƙugiyan, shi wannan mutumin wanda yake riƙe da ƙugiyan, kaga mala'ika ne kenan, yana shigar da ƙugiyan fi shidigihi, a gefen bakinsa, wato kumatun kan nan ta ciki, ta ciki shine shidigu, ta baya kuma fa shine khaddu, in ka haura sama kuma shine wajana. To a shidik ta ciki, ta gefen bakin ta ciki, inda yake dan tsatsage wannan wani lokaci. To sai ya shigar da wannan kugiyan a ciki hatta ya buga qafahu, ya dinga soka ta har da ta isa ƙeyansa, sanda ta isa ƙeyansa kenan azaba yake masa, azaba yake masa. Summa yaf'alu bi shirkihi al-akhar misla dhalik, sannan sai ya sake komawa ɗaya ɓangaren bakin nasa ta ciki, ya sake aikata kaman haka, ya soka wannan kugiyan sai ta fito ta ƙeyansa. An kama shi kenan ko ta ina, ta cikin bakinsa har ƙeya ko ina kugiyan ta kama ta fito waje. Shikenan wayalta'imu shidguhu hadha, to wannan dumbarin bakin nasa sai a bar shi ya warke, wannan abun na ciki ya warke a haka, shine ma'anar yalta'imu. Shikenan fa yaudu, sai ya sake koma, fa yasna'u mithlahu, ya sake haka, ya sake raunana shi, haka za a yi ta yi har alkiyama ta tashi. Ana ta kwaye ma in ya warke a sake raunana wurin da wannan kugiya. Qultu, sai nace man ma haza, me wannan, wane ne ake wannan azaban? Yake ga mala'ika Jibril da Mika'il, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai suka ce in talik, mu tafi kawai, ba amsa a nan. Fan dalagna, sai muka tafi. Bai ba da amsan suwa ba, amma amsan shine makaryaci ne, za mu karanta a ƙarshen hadisin. Kazzab, mutumin da yake ƙarya, duk inda ya zauna yana ƙarya, shi za a dinga yi wannan azaban har duniya ta tashi. Kaga ƙarya mummunan abu ne, mummunan abu ne. Wasu ko sun ɗauke shi abun ado, ko sun ɗauke shi abun ado. Kana tafiya wai ƙaryan ma da ita za a burge ma, ka je nan kai ƙarya a baka labari ka ƙara. To dama maƙaryaci makomansa wutar jahannama ne, kamar yadda ya zo a hadisi. Saboda haka wannan uquban za a masa har duniya ta tashi. To sai ce fantalagna, sai muka tafi, hatta ataina ala rajulin mubtaji'in ala qafahu, har muka zo wa wani mutum yana kishingide akan ƙeyansa, yayi rigingine kenan haka akan ƙeyansa, ƙeyansa na ƙasa. Wa rajulun qa'imun ala ra'sihi bi fihrin, to sai ga wani mutum kuma yana tsaye a kansa bi fihrin, da dutse, shine alfihr, duwatsu, irin siraran duwatsun nan, aw sakhratin, ko kuma hannunsa akwai fan dutse, irin mulmulallun duwatsu wanda ba alaman ƙasa ko ta ciyawa a jikinsu. Fayashdahu bihi ra'sahu, sai ya dinga kartan kansa da shi. Ana kartan kansa. To kaga duwatsu yan siraran nan su ne wanda suke kartan mutum, ana iya yanka dabba da shi, a dinga kartan kansa da wannan dutsen, wa iyazu billah. Yace wa rajulun abin nan, fa iza darabahu, in ya buge shi da dutsen, ta dahdahahu alhajar, dutsen sai ya ƙurzane shi, ya karce shi, ya nuna alaman ya abun ya ji masa ciwo. Sai ce fantalaka ilaihi liya'khuzahu, Sai ya tafi don ya riƙe wannan dutsen, shi wanda ake karta in dutsen ya dan abin nan ya dan mirgina akan fiskansa, akan sa ya karce shi, shikenan sai ya kai hannunsa don ya kama shi. Fala yarju ila hadha, ba zai koma zuwa ga wannan ba, hatta yalta'ima ra'suhu, har sai kansa ya warke. Idan kan ya warke, wa adara, zai ta jinya, ya ta jinya da wannan kartan. To in ya warke, wa adara ra'suhu, sai kansa ya sake dawowa kama huwa, kamar yadda yake, ya warke. Fa'ada ilaihi fadarabahu, sai sake komawa ya dinga kartansa yana dukansa da wannan dutsen, ya sake fama shi bayan ya yi jinya ya warke. Yace qultu, sai nace man haza, waye wannan kuma? Qala, mala'ikun sai su ce in dalin, mu tafi kawai. Bai ba shi amsa ba a nan ma. Amma wannan mutumin shine malamin da baya aiki da iliminsa, wanda Allah ya bashi alqur'ani baya aiki da alqur'ani, Allah ya bashi ilimi baya aiki da ilimi. Shi za a masa wannan hukuban kafin a kai shi wutar jahannama. Duk wasu na daga cikin mutum uku wanda za a fara wutar jahannama, fura wutar jahannama da su, kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya tabbata. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Malami da bai aiki da iliminsa ba ana masa azaba kafin a yi wa masu bautan gunki, don da su za a fara kunna wutar jahannama. La tsare mu da tsarewansa. Yace fan talaqna, sai muka tafi ila thaqabin misli tannur, zuwa ga wata ƙofa a thaqab, kaman ƙofa a tsakanin duwatsu, kaman ka ce wani rami kawai, wani rami, ƙofa da yake yin rami, misli tannur, misalin tanderu, shine abun soya gurasa. Ka san ana tono ne sai a yi a sa wuta, an cire wutan sai a sa gurasa. Baka san abin soya gurasa ba, kamar abun dafa bire, irin ɗakin biredin nan, irin ɗakin biredi. Alahu dayyiqun, saman sa yana da kunci, wa asfaluhu wasi'un, kasan sa kuma da yalwa. Dama haka ake, sai a tura, saboda in an fidda wutar ya zama zafin ta din yana ciki. Ya tawaqqadu tata naran, yana kunna wuta a ƙarƙashin sa. Fa idza iqtaraba, in ya kusata, irtafa'u, sai su dan koma, su koma baya waɗanda suke kusa da wuri. Hatta kada an yakhruju, har ya kusa su fita su bar wajen saboda kukunan wutan. Wutan tana da kuku, kana zuwa kusa da ita baka isa ka matsa ba, za ka yi baya ne. Fa iza khamadat, idan wutan ta abun nan ta mutu, raja'u, su wanda ake wa ukuban sai su sake dawa. Tanderun yana gasa su suna baya, idan wutan ta mutu kuma sai su sake dawa wannan wajen, shine raja'u fiha. Kuma wa fiha rijalun wa nisa'un uratun, a cikin wannan tanderun, wannan rami na wutan, a cikinsa akwai mazaje, akwai mata, uratun tsirara, maza da mata tsirara a ciki, ana musu azaba da wannan zafi na wuta ɗin. Fa qultu, sai nace man haza, waye wannan? Qala, duka bi suka ce intalik, mu tafi kawai. Bai ba su amsa a nan ba. Amma wayannan su ne mazinata, shi yasa aka ce da maza da mata suna ciki tsirara, don ba namiji shi kaɗai ba zina, sai da mace. Wannan su ne hukuman tun kafin a yi tashi alƙiyama ana musu uquba da wutan jahannama saboda zinar da suke. Saboda haka mazinata suna da azaba kala-kala, hadisai daban-daban, kowa da irin azaban da ake masa. So kuma sun mai da zinan wani abun ado, wani abun alfahari. Mutum da matansa da komai zai kama hotel, ya ɗauko yan iska yana iskanci da su. Wani yana kama hotel na wata 6, wannan ɗakin nasa ne, ga iyalansa, duk bayan kwana 2 ku ya zo, wani ma ya sati a wajen yana lalata. To wannan ita ce makomarsa, tun bai shiga wutar jahannama ba, kuma ƙarshe wutar jahannama zai shiga. Yace fan talaqna, sai muka tafi, hatta ataina ala nahrin min damin, har sai da muka zo wajen wani ƙorama, shine inda ruwa yake taruwa amma yana gudu, min damin, na jini, shi kuma wannan ƙoraman jini ne, jini yake tafiya a ciki. Fihi rajulun qa'imun, a cikin wannan jinin akwai wani mutum yana tsaye a cikinsa. Wa ala wasadin nahari, a bisa tsakiyan, wa ala wasadin nahari, kuma a bisa tsakiyan wannan kogon, wannan abun nan din kogin, Wato wannan ƙorama. Kala Yazidu wa Wahab bin Jarir, masu ruwan hadisin Yazid da Wahab bin Jarir suka ce an Jarir ibn Hazim daga jama'a wa ala shaddin nahri rajulun, a bisa gefen kogin kuma ashaddu ashadiu, gefen wannan ƙoraman kuma akwai wani mutum baina dai hijaratun, a gabansa akwai duwatsu, akwai duwatsu a gabansa, irin ƙanana ƙananan duwatsun na a tare. Fa aqbala ar-rajulu alladhi fi an-nahr, shi mutumin da yake cikin wannan ƙorama na jini sai ya fiskanto. Fa iza arada an yakhruja, in yana so ya fita daga wannan ƙorama na jinin, ramar rajulu bi hajarin fi fihi, wannan mutumin da tarin duwatsu suke gaban sannan sai ya dinga jifansa da wannan duwatsun a cikin bakinsa. Duk dutsen da ya wurga sai ya faɗa cikin bakinsa, haka zai dinga jifansa. Faraddahu haythu kana, sai mai da shi inda ya fito cikin wannan jini. Faja'ala kullama jaa, sai ya haɗu duk lokacin da ya zo liya kharuja, don ya fita, rama fi fihi bi hajarin, sai ya buge shi da dutse ya shiga har cikin bakinsa, sai ya koma. Haka za a yi ta yi, fa yarji'u kama kana, ya koma kamar yadda yake. Shi ko azaban da za a dinga masa kenan. Fa qultu, sai nace ma haza, wannan waye ne? Kala, sai suka ce in dalik, ka tafi. Wannan mutane su ne masu cin riba, masu cin riba wanda ya zama ruwan dare, ko a banki ko a kasuwanci ko a wani bai damu ba, ya tara kuɗi a banki suna ja masa kuɗaɗen riba, ya ci bashi da riba, ya yi mu'amala da riba, kasuwanci riba. Dama Allah ta'ala kuma ya ce duk wanda suke cin riba za su tashi mahaukata ranar alkiyama. Mahaukata, kana faɗuwa kana tashi, mahaukaci za ka tashi alfajir kiyama. Sannan kuma ya ce akwai yaƙi tsakaninsa da mai cin riba, akwai yaƙi tsakaninka da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ya ce don an yi tashin alkiyama za a kirawo mai cin riba, sai a bashi takobi, ya ce a ce to gashi za ka yi yaƙi da Allah da manzonsa. A lahira fa, ko a nan duniya ka isa ka yaƙi da Allah. To shi kuma ba wanda ya fi shi tashi hankali, ma'ana za a halaka, za a ga abin nan tasa ta ƙare kawai, tasa ta ƙare. So riba ba ƙaramin laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ar-riba nayifun wa sab'una baban aisaruha mithlu an yanki ar-rajulu ummuhu. Riba yana da ƙofofi 70 da wani abu. Mafi sauƙin riba, alhakin riba shine kamar mutum ya yi zina da mahaifiyarsa, ɗan ƙarami. Amma yau ba a kaffa kaffa, ba a kaffa kaffa. Kawai tunda hanya ce ta samun kuɗi kawai, wani ba bincike ma, wani kuma ya sani riban ne. Amma wannan ba matsala, mu je tara kuɗi, ya tara kuɗi wanda za su je su halakar da shi ranar biyar. Ba za ka kai labari ba. Kuma babu wani albarka da kuɗin da su yi. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Ba za ka yi aikin alheri da su ba. Kuma ko kai ma Allah bai zai karɓa ba in na riba ne. Saboda haka dukiyanka za ta zama ba ta da albarka, baka da kwanciyar hankali, kana cikin tashin hankali. To masu cin riba su ji tsoron Allah. Kuma ka tsaya ka kai tambaya akan duk wata harka da za ka yi ta kasuwanci ko ta bashi, akwai riba a ciki ko babu? In akwai riba ka nisance ta. Kai ko shakka kake yi da riba ka nisance ta kawai. Ko shakka kake yi, da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka, ka bar abin da kake shakka zuwa ga abin da baka shakka. In wannan kasuwancin malamai sun yi saɓani, wasu sun ce riba ne, wasu sun ce ba riba ba ne, in kana da hankali zaka bar shi, don kar ya zama riban ka je ka faɗa cikin azabar Allah. Sai ka ƙyale shi. Kaga shakka dai ta shige ka koyaya, ballantana wanda aka yi ittifaqi riba ne. Za ga mutane wasu da yawa masu kuɗin nan suna mu'amala da riba, wasu damu ma murna ma suke yi an ba su bashi mai riba, murna ko sun ba da bashi da riba, suna ganin kasuwanci ne kawai, kasuwanci. Kuma Allah ta'ala ya haramta shi, ya haramta shi. Wai sai ce maka, ah to ai ni da yarda na ne na ƙara masa. To in da yardanka ne Allah bai yarda ba. To abin da ka yarda ne shikenan. Don mace ta baka dama ka zina da ita da yardanta sai ya zama halal. Ai kafirai ne suke da wannan. In da yardanta ne halal ne a wurin su, in fyaɗe ne haramun ne. To ko ka yarda Allah bai yarda ba, domin akwai cutarwa a ciki. Mun taɓa wata walima a abin nan amma balwa, Sai wani babban mutum, wani Kirista, ya zo wurin walima, muka gama karatu, sai ce to shi yana da tambaya, an ba shi dama ya magana, ya ce yana da tambaya. Me tambayan ka? Ya ce wai me yasa ne ita riba ko da a ce wanda zai yi ƙarin ana ganin an ƙware shi ne, ko ba don haka ba ne aka haramta? Ya ce to me yasa inda yardansa ne za a ce haramun? Ai shi ya yarda, shi ya yarda. Shi yana so a bashi wannan amsa. Sai na ce to ai shi Allah subhanahu wataala da ya haramta hakan ya fi shi tausayin kansa. Shi Allah ya fi ka tausayin kanka, shi yasa ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunan ku, Allah na jin tausayin ku. In an bar wani zai kashe kansa, suna kashewa ma. To Allah ya fi ka tausayin kanka, shi yasa ya haramta. In ya haramta shikenan baka dama kuma ka ce halal ne. To kar ka ce a ai da yardansa ne, ni ko ni na yarda, wai ai ni ne na yarda. A to in kai da Allah bai yarda ba, ba shikenan ma. So da haka a matsayinka na musulmi ba duk abin da ka yarda da shi ne zai zama mai kyau ba, sai abin da Allah ya yarda da shi. In Allah ya yarda da abu ka yi shi, in bai yarda da shi ba ka ƙyale shi. Idan ba haka ba kuma to kana jawa kanka bala'i. In ka je lahira za ka yi nadama, kuma nadaman ba za ta amfane ka ba, za ka gane kuskurenka. Ya ce fantalakna, sai muka tafi. Hattan haina ila rawdatin khabara, har muka isa wajen wani dausayi khabara kore. Rauba shine wani wuri mai bishiyoyi da ciyawa da ruwa, wuri mai ni'ima kenan. Wuri mai ni'ima. Da yake mu Allah ya mana ni'ima, muna da irin wannan bara mu ganewa. Muna da gonakai, muna da gaba jeji wanda yake da bishiyoyi, muna da ƙoramu da ruwa da ciyawa da komai a ciki. Bara mu fahimci wannan girman wannan abu ba, sai ƙasashen da ba su da wannan. Irin ƙasashen Laraba na galibi za ka samu yashi ne ko duwatsu kawai, babu ciyawa, babu abin nan, bare su samu irin rauba irin wannan. To irin wannan sai suka zo wannan dausayin, wuri mai ni'ima. Sai ake cewa alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran. Kabari ko ya zama dausayin aljanna, wuri mai ni'ima kenan, ko kuma rami na wuta. Yace fiha shajaratun azima, a ciki akwai bishiya mai girma. Wato gashi wurin dausayi ne kuma ga bishiya babba tana ba da inuwa a wajen. Wa fi asliha shaykhun, a ƙasan bishiyan akwai wani dottijo, wasu biyanun da yara. Dottijon shine Annabi Ibrahim, yaran kuma ƴaƴan mu'mine wanda Allah ta'ala zai ba shi renonsu. Shi yasa ma aka kawo hadisin a wannan babin. Ƴaƴan musulmi yana renonsu. Wa idza rajulun qaribun min ash-shajara, sai ga wani mutum kuma kusa da bishiya, baina yadayhi narun, a gabansa akwai wuta, yuqiduha, yana kunna ta. Shine maliku mai tsaron wuta. Wannan na jin dumi ne ko akwai sanyi? Jin dumi. Fasa'ida bi fi shajara, sai suka hau da ni saman bishiyan, cikin bishiyan. Na an ce fi shajara ba a ce ala shajara ba, saboda a bishiyan ta wuce a ce saman ta za ka hau cikin ta, ganye saman ka, kasan ka kuma ganyen abun nan ganye. Kaga ka hauta amma kana cikin ta ko? Kaman hawa mota kenan ko? Zaka ce ka hau mota, amma bil haƙiƙa ka hau ne ka shiga. Sai kuma ka ce ka shiga mota, to ka shiga ne kuma ka hau ko? Tun da sama kai. To shi balarabe sai ce rakibtu fi sayyara, na hau cikin mota. Kaga na hau na shiga kenan. Na hau in bishiya ne kuma ko wani daga ya ce sai ce ala rakibtu alal minbari, na hau kan minbari, don shi ba shiga ba ne, ka hau saman sa ne kawai. To haka ita wannan bishiyan ka hauta kuma kana cikin ta. Ai banyan bishiyoyi haka ne, haka suke. Yace ina wurin ne fa sai da bife wa adkhalani daran, sai suka shigar da ni wani gida, lam ara qattu ahsana minha, ban taba ganin wani gida da yafi wannan gidan kyau ba, ban taba ganin gidan da yafi wannan kyau ba. Fiha rijalun shuyukhun, a cikin gidan akwai mazaje kuma tsofaffi, wa shababun wa nisa, da kuma matasa su ne shababun wa nisa'un da mata, wasu biyanun da yara. Thumma akhrajani minha, sai suka fidda ni daga wannan gidan. Fasa'ida bi ash-shajara, suka hau da ni wannan bishiyan. Fa adkhalani daran, suka shigar da ni wani gida, hiya ahsanu wa afdalu minha, wannan gidan kuma yafi wa'incan gidajen kyau.
Ya fi wancan gidan kyau. Fiha qala ko a fiha rijalun shuyukhun wa shabab, shi ma akwai mazaje, akwai tsofaffi, akwai kuma shabab yara, ko ne nau'i na mutane akwai. In an ce rijalun kaman guraza kenan, ko kai ba tsoho ba ba matashi ba, kana tsaka tsaki. Qultu, sai nace wa mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, sai nace musu tawaftumani al-lailata, jiya fa kun zagaya da duk wannan fa mafarki ne, mafarkin annabawa gaskiya ne, garanti ne kawai ya faru. Kun zagaya da ni da daddare, jiya da daddare. Fa akhbarani amma ra'aitu, ku bani labarin abun da na gani. Ƙala, sai suka ce na'am, za mu baka labari. Amma allazi ra'aitahu yushaqqu shidquhu fakadhabun, amma wanda ka gan shi ana tsatsaga wato gefen bakinsa ta ciki da ƙugiya har ta fito ta ƙeya, to wannan fakadhabun maƙaryaci kenan, mai ƙarya. Yuhaddithu bil kadhiba, yana ba da labarin ƙarya. Fatuhmalu anhu, a ɗauki wannan ƙaryan a yaɗa ta hatta tablugal afaqa, hatta kai ko ina sasannin duniya, ta dinga yawo. Al'afaqa ba al'afaqu ba, sai ka gyara ina ka rina. To yanzu fi sabilillahi wannan fa tun a da in mutum ya ƙarya za a iya yaɗa ta ta tafi nan ta tafi nan. To ina ga yanzu kuma da ake da media, ba ma media ba, ana da social media wanda ya fi sauran ma kafafen yaɗa maganganu sauri. Ta shiga rediyo, ta shiga talabijin, Facebook, WhatsApp, Twitter, Telegram, gashi nan dai ai ta yawo da ita, baka san iya inda za ta je ba. Ko ka faɗa ka yi ƙarya ka zo ka ruɗa mutane, ko kuma ka yi me, ka rubuta a rubuce. Kwanakin ba wata mata ta dinga ta yaɗa wani abu malam, wai ta ji an faɗa. Ta ɗauki magana malam, wai abun nan ɗinmu a Ƙyoldefati, can bayan gari, makabartan bayan gari ta Ƙyoldefati. Ƙyoldefati anguwa ce a Yola. Wai akwai, ina ji za ku gani, zan gaya muku, za ku ila kun ga matan. Wai makabartan wai ala sake aladu, alade da yawa, garken alade, sai je dinga tone kaburbura suna cin gawawwakin mutane da daddare, da asuba sai su sake dawowa gida. In dare ai wai saboda makabartan ba a kewaye take ba, ba ta da ƙofa. Ina ji wasu za su tina akwai matan da ta yi yawo da wannan. To sai wani mai kuɗi a garin nan sai min waya, ya ce ga abin da ake faɗa, wannan makabartan tana neman taimako, amma na tura yara na su je su duba duk abin da ake ciki, za mu yi magana da kai a je a gyara makabartan nan. Wallahi da suka je suka samu ƙarya ne, babu wannan magana. Amma yanzu ba mu san iya inda abun ya je ba, don ya yi fisaki yana yawo, ni ma na gani. Ya tura mini abun nan ɗin, bidiyo ta yi, short bidiyo. To kaga wannan ba gaskiya ba. Yanzu wannan in zai faru a unguwar musulmi, ai yaƙi zai tayar ko? Ba sai a social media za a sani ba. Sai ya tada faɗa. A ce gawakin musulmi ne ake sake garke na alade, aladu su je su ci gawan, su tona da daddare, da safe kuma su shigo gari da asuba. Sannan da daddare a sake mai da garken aladun, wai haka ake ta yi. To haka idan ka yaɗa ƙarya haka za ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya. To haka nan in ka rubuta a Facebook, a ina ne, haka zai dinga yawo labarai na ƙarya. Wannan kowa ya sani, ba sai an tsaya ana misali ba shi wannan. Mutum ya rubuta labari na ƙarya kuma ya zama ba haka ba ne. To ka sani cewa kai maƙaryaci ne, za ka haɗu da wannan azaban kuma ranar lahira sai an maka hisabi akan wannan. Kuma irin wannan labarin in ka rubuta shi ko bayan ka mutu za a ci gaba da yaɗa shi. Kaga alhakin yana ne yana binka, yana ne yana binka, domin ka yi abu na alhaki kuma ana nan yana nan yana yawo. Shi yasa ne ya ce wala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu wa kam min katibin yawman sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabat yadahu. Kar ka rubuta wani abu da hannunka sai dai abun da ranar lahira in ka je za ka yi farin ciki in aka nuna maka abun da ka rubuta zai faranta maka rai. Amma da yawa mutum yakan rubuta abu ya mutu, amma tsawon zamani kuma abun yana yawo, yana nan yana yawo, alhakin ana Nana rubuta maka. So da haka 'yan social media ku ji tsoron Allah, ku daina rubuta ƙarya, ku daina yaɗa ƙarya abin da ba haka ba ne. Shi yasa in ka ga abu a social media kar ka yaɗa shi, kar ka yadda Cewa shine sai ka tabbatar, sai ka yi bincike, sai ka san waye ya faɗi magana. Idan wanda za ka karɓi maganarsa ne a karɓa. In ko za ka faɗa to ka faɗa a cikin shakka. Akwai wani abu da yake tawo kila ko haka ne ko ba haka ba, ban tabbatar ba. Amma in ba haka ba za ka je ka yaɗa ƙarya kai ma, wannan ya yi ƙarya, wannan kuma ya yaɗa ƙarya, sai ka zama ɗaya daga cikin maƙaryata. Allah ya sauke. Sai ce to wannan maƙaryaci ne wanda ake masa wannan hukuba. Sai ce fayusna bihi ila yawmil qiyamati, za a dinga kartansa har zuwa alƙiyama ta tashi da wannan ƙugiyan. Ba bakin ne ya ƙarya ba, to bakin za a dinga karta, ana yaga, ana suka. Aljazaa'u min jinsil amal, sakamako daga jinsi, daga nau'in aiki ne. Tunda bakin ne to bakin za a yi wa. Wallazi ra'aitahu yushdaghu ra'suhu, wanda ka gan shi ana kartan kansa, farajulun allamahu Allahu alquran, mutum ne da Allah ya sanar da shi alqur'ani. Fanama anhu bil-laili, da daddare bacci ba karanta shi, walam ya'mal fihi bin nahari, kuma bai yi aiki da shi da rana ba. Shine mutum da Allah ba wa ilimi ko na alqur'ani ko na shari'a, ba ruwansa da karatun qur'ani, sannan baya aiki da shi kuma. Rashin aikin da shi din shine zai kai shi wannan hali. Dan ba karanta da daddare ba kan ka karanta da rana da sauƙi, amma baka aiki da abin da ka karanta, baka aiki. Saboda haka Allah ta'ala zai maka azaba tun kafin a yi tashi alƙiyama. In an yi tashi alƙiyama kuma mutum da shi za a bura wutar jahannama. Allah ya sauke. Yace yuf'alu bihi ila yawmil qiyama, shi ma za a dinga masa haka har alƙiyama ta tashi, har alƙiyama ta tashi ana masa. Sannan ya ce wallazi ra'aitahu fi thaqabi, wanda ka gan shi a wani ƙofa, wani rami, fahumu zunatu, su ne me? Sune masu zina. Ba mun karanta su ba, wanda suke cikin rami, wanda ake ta wato ainihin gallaza musu wuta, zafi na wuta na tanderu, kaman tanderu. To wannan su ne mazinata, maza da mata. To sun haka za musu azaba har alkiyama ta tashi. Wallazi ra'aitahu fi nahari akilur riba, wanda ka gansu kuma a cikin korama na jini ana jifan su da duwatsu, su ne masu cin riba. Masu cin riba abu mai haɗari. Ka tsaya kai tambaya, ka tambayi kuma wanda ya sani ya karanta abu, don kar ka je ka faɗa halaka. Wa shaykhu fi asli shajara, malami abin nan tsoho ko dottijo da yake zaune a ƙarƙashin bishiyan nan, Ibrahimu alaihi salam, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Washibyanu haulahu, yaran da suke gefensa, fa auladun nasi, ƴaƴan mutane ne. Ka kula, auladun nasi, ba a ce fa auladul muslimina ba ko? Ka kenan har wanda ba musulmai ba sun shiga. Annasu amun ne, ya haɗe ku dukkan mutane, yara, Annabi Ibrahim zai rene su. To kaga wannan sheke yana ba su da matsala, duk wanda ya mutu yana yaro bai balaga ba da damuwa. Wallazi yuqidu nara, mai kunna wannan wutan, malikum khazinun nari, maliku ne mai gadin wuta, shi yake kunna wuta. Wannan wutan ba azabtar da su ake da ita ba, domin ba a rayuwa sai da me? Sai da wuta. Ruwa da wuta duk ana mu'amala da su. Sai ce wadarul ula, gida na farko mai kyan nan, allati dakhalta, wanda ka shiga, daru ammatil mu'minin, gidan mu'mine kenan, aljanna mu'mine kenan, gida na farko wanda aka shiga, gida mai kyau wanda aka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa amma hadhihi daru, amma wannan gidan wanda yafi kyau kuma wanda yafi wancan kyau, fa daru shuhada, to gidan wanda suka yi shahada kenan, a fi yaki na fi sabilillah, na ɗaukaka addinin Allah, gidan shahidai. To kenan shahidai sun fi ɗaukaka aljanna fiye da wanda suka mutu akan gadonsu, saboda walƙiyan takobi da suka gani. Wa ana Jibrilu, ya ce ni ne Jibrilu, wa haza Mika'ilu, wannan shine Mika'ilu. Malaika ne ya zo a suran mutum da Mika'ilu. To shine da ya bashi wannan labarin amsa, sai ya ce to ni sunana Jibrilu, wannan kuma Mika'ilu ne. Kaga duka mala'iku ne, suna iya canja kamanni. Yace farfa ra'saka, ka ɗauke kanka. Farafatu ra'asi, sai na ɗauke kaina. Fa iza fawqi mislu sahabi, sai gashi sama na kaman gizagizai, kaman gajimare na gani a sama na. Qala, sai suka ce zaka manziluka, wannan kuma ita ce aljannanka ya Rasulullah, gidanka kenan, yana can sama, kololuwan aljannan, ya zarta na mu'minai da shahidan gaba ɗaya. Qultu, sai nace da'ani adkhul manzili, ku bar ni je in shiga gidana, na ba ruwana da duniya.
Zan je in shiga aljanna na, ku ƙyale ni kawai in je in shiga. Kaga in kaga abu mai kyau dole za ka yi shauƙin sa ko? Za ka yi shauƙin sa. Ku bar ni in je in shiga aljanna ta. Qala, sai suka ce innahu baqiya laka umrun lam tastakmilhu. Akwai rayuwan da ta rage maka baka cika ba tukun, sai ka shiga. Sai ka cika sauran rayuwa. Ai ba a shiga aljanna sai an mutu ko? Kuma ba a mutuwa sai kwana ya kare. To kwanan ka bai kare, akwai saura, amma za ka shiga. Kaga manzo sama yana da tabbashi dan aljanna ne. An nuna masa gidansa ya zarta na kowa. Suka ce falawista kamalta ataita manzilaka, da ka cika wannan kwanakin zaka zo wannan masaukin naka. Kana cika kwanakin ka suka kare, shikenan aljanna zaka tafi, ta ce makomarka. Allah ya hada mu da manzo Allah sallallahu alaihi a aljanna. Aljannan hawa hawa ce, amma dai kowace ka shiga ma dai ba za ka hada ta da duniya ba. Miskiniyar ta kai duniya 10, ta ninka duniya 10, jin daɗi da yalwa da komai, miskiniyar aljanna. To ballantana kuma in kana ta sama sama ko can kololuwan kuma. To muna roƙon kololuwan Allah ka ba mu aljannan firdausi. Maza sun ce wa idza sa'altumullaha aljannata fas'aluhu firdaus. In za ku roƙi aljanna, ku roƙi aljannan firdausi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya halatta idan liman wato yana huɗuba ranar Juma'a, idan ya ce sallallahu, in ya kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce sallallahu alaihi wasallam ko kuma na yi shiru?
Ya halatta, huɗu ba sallah ba ne. In ana huɗu ba liman ya ambaci Annabi Muhammad sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, amma ba da ƙarfi zaka yi yanda kowa zai ji ba, a hankali zaka yi. Amma in a cikin sallah ne ba za ka faɗa ba, saboda hadisi ya ce inna fi salati la shughula. Shi ita sallah ayyukanta zalla ake, kar ka shigo da wani abu. Amma da za ka shigo da shi din kai salatin, sallan ka bata ɓaci ba, don ba magana kai ba, zikiri kai.